ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Allah ce da manzansa sallallahu alaihi wasallam summa ja'alnaka, bayan su banu Isra'ilawa an ba su littafi a da, summa ja'alnaka, sannan kai sai muka ɗora ka ala shari'atin min al'amri, akan wata shari'a min al'amri wadda ta ginu daga umarnin Ubangiji. Al'amru a nan gurin ash-sha'an kenan, ko kuma al'amru bi ma'ana al'amru wato umarni. Mun ɗora ka akan shari'a wadda ta ginu bisa ga umarni daga Allah. Fattabi'iha, dan haka sai ka bi ta, kada ka kauce mata. Wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun, kada ka bi soye-soyen zukatan waɗanda ba su da sani, kada ka bi soye-soyen zukatan mutanen da ba su da cikakken sani. Innahum, lalle su makiya shari'a din, lan yughnu anka min Allah shay'a, ba su isa ba su wadatar maka wani abu, ba su isa ba su kare ka min Allah daga Allah shay'an da wani abu, su wadace ka da wani abu daga Allah. Ma'ana inda zaka saba wa Allah dan ka bi son zuciyarsu, idan Allah zai danke ka daga azaba sun isa su kare ka? Amma idan ka saba musu ka bi Allah, in suka so su yi maka ukuba ko su karya takunkum, su sa maka takunkum kare tattalin arzikin kasa, Allah zai kare ka ko ba zai kare ka ba? Tsammanin ku san America ne, san Rasha ne, san Ingila ne, san Faransa ne muke da man fetur? Abin suna son shi ne a cikin zuciya muke zaman lafiya? Son su ne a cikin zuciya mu kwanta mu tashi lafiya kalau? Tsammanin ku suna ƙaunar mu? Lokacin da ka nemi yardar su sai Ubangiji ta'ala ya ƙyale ka da su. Amma in ka nemi yardan Ubangiji fa sayakfikahumullah, baki goma maganin abu goma, fa sayakfikahumullah, sai Ubangiji ta'ala ya isan maka su, ba su isa ba, sun yi kaɗan. Da na ce baki goma maganin abu goma ba, wato a yaren yan tsubbu kenan ko? Wa huwa samiul alim, Allah zai isar maka su, ba su isa ba su iya cutar da kai da wani abu. Wallahi lokacin da aka yi lancin ɗin shari'ar musulunci a jihar Kano, wato katuna katuna da aka yi ta aikowa daga Jaman, daga Faransa, daga ina ne zuwa ga gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Kwankwaso, zagin sa ake da cin mutunci. Mun ji ka kawo shari'a ta fitsara za ka yi a Najeriya. Har nan duniya fa daga waje suke rubuto wasiƙa, suna zage-zage, suna ɓatanci, suna cin mutunci. Kai ka ce a lokacin Kano za ta rikice. Aka yi wata makarkashiya, waɗansu su zo su tayar da rigima a Kano dan dai a yi rigima ya zanto ba a ci nasarar shari'a ba. Duk muka bi kowace hanya da za mu iya toshewa muka toshe. A tsokane mu ta nan, a zage mu ta can, muka ce duk ku ƙyale su. 1 ga Ramadana da sai an yi lancin ɗin shari'a insha Allah. Haka aka yi. A gaban idan samarin mu, mutanen mu, ana yi gobe za a yi lancin ɗin nan. Ranan da aka ce za a yi lancin gobe, an yi lancin ɗin ranar Laraba, Talata aka ga mota ta ƴan ƙungiyar kan sun je sun shiga filin idin da za a yi wannan lancin ɗin. Me suka binne, me suka yi, me suka yi? Muna da ikon mu kama su ne musu kowane irin ta'addanci, amma ba tarbiyyar musuluncin bace ba. Kuma in mun yi haka ƙarshen ta taron lancin ɗin ma sai a ce an fasa. Sai muka yi ƙoƙari muka sanar da ma'aikatan tsaro, ko mu muka ɗauki mataki irin wanda ya dace na kariya na karan kanmu. Aka bincika, aka natsu daidai da mutane. Ina jin a Kano ma ban taɓa yin maganar a gaban adadin jama'a irin yau ba. Labarin ya riga ya wuce. Aka zo aka yi lancin shari'a lami lafiya. Lokacin su ake takule mu, sai a yi fada, sai a turo mobile police, sai a burbuga tiya gas, sai a ce ai ba shari'a, an yi rigima a Maiduguri, ko an yi rigima a Kano, ko an yi rigima a ina ne. To ba a yi ba, an yi an gama lami lafiya, kuma an fara shari'a. Lan yughnu anka min Allah shay'a. Saboda haka matuƙar za ku yi shari'a kar a ji tsoron kowa sai Ubangiji ta'ala. Allah zai ba ku kariya. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Dan ɗazu bayan na sauka daga huɗubar Juma'a ina ɗan tafarfasa, wani ɗan uwa zo ɗan yayyafa mun ruwa, ya ce ai baka sani ba, jiya ne ko shekaran jiya majalisa ta jiha, majalisar dokoki ta jihar Borno ta riga ta yi fasin ɗin bil ɗin shari'a din. An riga an gama, an turawa gwamna ko?
Waɗansu daga cikin dokoki. To ala ayi halin wannan da duk ya zanto wato kamar irin ruwan sama ne ya taso, ka fara jin kanshin ruwan, ko ba haka ba? Muna fatan sauran na tafi. Wallahi kar su ji tsoron komai, su tsaya su tabbatar da wannan. Ba aikin da za su yi a tarihin siyasa su sama da wannan. Shugaba zai shugabanci ƙasa America irin Jimmy Carter, ya gama shugabancin duniya, amma yana ganin har yanzu bai yi keeping ɗin record ba na kyautatawa bil'adama, har sai da ya zo kafa ƙungiya ta yaƙar ciwon dundumi, yana yawo a ƙafarsa wai kawai don yi keeping ɗin record. Kai me yasa ba za ka yi yunkuri a kafa shari'a a Borno ba don ka yi keeping ɗin record? Yaushe rabon shari'a da Borno din? Shekara nawa? Ciwon kurkunu ne ko? Ciwon kurkunu yana yawo wai sai ya magance ciwon kurkunu a duniya. Kai ka zo ka tabbatar da shari'a a garin ka mana. Kuma wai mutane ne suka fahimci shari'an nan, gani suke rigima ne, gani suke tashi. Wallahi sa'ad, wanda suke faɗa da ita sai sun fi kowa farin ciki da ita. Sai in mutum ya zama azzalumi, to waye ko ke son zalunci a cikin ku? Da Allah muna son azzalumai? In dai mutum zai zauna rayuwa ta gaskiya, sawa'un musulmi ne, sawa'un ba musulmi ba, shari'ar musulunci ba za ta taɓa zaluntarsa ba. Cikin rayukan da shari'ar musulunci take kariya ba akwai rayukan arna ba? Kafiran amana da cin su aka yi da yaƙi lokacin annabi, da aka ci su da yaƙi aka ce amma ba za a tursasa muku ku yi musulunci ba, in kun ga dama ku yi kalmar shahada, in kun ga dama ku tsaya da addinin ku, amma za ku rinka biya gwamnatin musulunci kuɗaɗen shiga dan a samu kuɗaɗen ayyuka. Kuma kar ku haɗa kafirai, jizya kenan, kar ku haɗa kai da kafirai a zo a yaƙe mu. Kun yarda da wannan? Suka ce mun yarda da wannan. Manzon Allah ya ce a tsare musu dukiyoyinsu, a tsare musu rayukansu. Har ya ce dukkan wanda ya farma kafirin amana guda ɗaya, to ƙanshin aljanna ma ba zai shaka ba. Ba shigarta ba, duk imaninka in ka kashe kafiri ne fa da amana, manzon Allah ya ce ƙanshin aljanna ma ba za ka shaka ba. Yace ƙanshin aljanna ko ana shaka tsakaninka da ita tun kana tafiyar shekara 500. A wani hadisi ya ce shekara tafiya 250 ba za ka shake ta ba. To me ne za su zo su damu su ce za a yi shari'a? Menene abin da gaban su ke faɗuwa za a yi shari'a? Ni na yadda cewa daga cikin 'yan mishan wanda suke ganin suna faɗa da shari'a ɗin nan, wanda suke tatsar mutanen su a coci kenan. An gane ko? Mace ta je ta yi wanke-wanke a gidan attajirai, ta yi doya da wainar kwai a bakin titi, ta soya kwai, ta soya dankali, ta yi kosai, ta koɗe, ta lalace, kuma duk wata ko duk sati sai ta kai wani abu ta cikinta. Shi kuma fada ga gidansa, ga satellite, ga wane ne, ga wane ne, ga wane ne, mabiyarsa kuma tana cikin wahala. To kaga wannan idan aka ce za a yi shari'a, aka yi shekara 2 ana yi, duk irin waɗannan da ake zalunta ɗin nan sai su gane ashe shari'a tsari ne, sai su shigo musulunci. In suka shigo musulunci, shi wannan fadan me zai samu a church? To sai ya tsaya a yi rigima, sai ce a yi rigima, kar a yi shari'a. Amma su mabiyan inda za su gane sai su ce da shi meye na rigima? Idan an kona gida, gidan wa za a kona? Ba namu ne na mu duka ba? Duka za ta shafa. Babu yanda za a kona gari kai kana ciki baka cutu ba. Wallahi duk wanda yake ganin in ya kashe wani bukatarsa za ta biya, sai ka kashe wani sai ga bukatar ka kuma bata biya ba. Sai ka tsammanin to wani ne ya rage, sai ka kashe shi ko bukatar ka ba za ta biya ba. Wani ne ya rage, ka kashe shi ko bukatar ka ba za ta biya ba. Saboda haka sai ka tsaya kai adalci. Shari'an nan ba a ce dole sai an je an yi ta a Akwa Ibom, a jihar Rivers, a Enugu, a Ebonyi, a Ekiti, duk ba a ce a yi wannan ba. A inda ake da rinjayen musulmi aka ce a yi. Su kuma can inda suke da rinjayen kafirai su ma su yi. Musulmin da yake can in ya ga ba ta yi masa ba, ya taso ya dawo Borno, ya taso ya dawo Kano, ya taso ya je Zamfara. Wanda yake nan ya ga cewa Bornon ba ta yi masa ba, sai ya ɗan ƙara zakuɗawa ya matsa ya je Enugu da zama. Me ya zafi? Me ya zafi a ciki? Me na rikici? Me na tashin hankali? Me na tayar da jijiyar wuya? Shari'a da ta kare mutuncin dabba sai ta manta da ɗan adam. Dabba fa. Dabba, manzon Allah ya ba da labarin wadda za ta shiga wuta saboda ta azabtar da mage. Kyanwa fa. Ta azabtar da ita, ta daure ta, bata ba ta abinci ba, bata bar ta ta je ta yi kiwo ta ci ba. Manzon Allah ce sakamakon ta wuta jahannama. Tsammanin ka wannan shari'a ce za ta zo ta ce a rinka bin ku gida ga ana yankawa kawai don muku musulunta ba? Waye ya faɗa muku? Sai dai muke shari'a su faɗi wannan zancen. Dan kawai su harzuka waɗanda suke Kirista su ce su ba su yarda ba su hau kujerar naki. Amma wallahi idan aka yi ta, kowa sai ya ji daɗinta. Tsari ne na adalci, tsari ne da ke bayar da kariya ga rayuwar bil'adama da dukiyarsa da hankalinsa da tunaninsa da basirarsa. Tsari ne da bai yarda da zalunci ba ta ko'ina.
Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ce lallai azzalimai sashin su mataimaka sashi ne. Wallahu waliyul muttaqin. Ubangiji ta'ala shine majibincin lamarin masu takawa. Duk inda taqi yake, Allah ke kula da shi, Allah ke bashi.